Kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Maza Zalla. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci, inda muke gayyato wato mutanen da za mu tattauna da su akan maudu'in da muka zakulo muku a cikin shirin, inda a kowane mako mukan gayyato waɗanda za mu tattauna da su a cikin shirin, inda a yau ma da yardar Allah mai kowa mai komai muka samu nasarar gayyato muku bakon da za mu tattauna da shi a cikin shirin, wato Malam Idris Haruna, wanda aka fi sani da Liberia. Da shi ne za mu tattauna a cikin shirin a cikin maudu'inmu na yau, wanda yake bayyana cewa me yasa maza a wannan lokacin ko me yasa maza a wannan lokacin ba sa auren matan da suke da 'ya'ya da yawa, ko waɗanda aka mutu aka bar musu 'ya'ya, sai da wata manufa wadda ko mahaifinsu ya mutu ya bar musu kuɗi, ko kuma ita matar tana da kuɗi a ƙarƙashinta. Akan wannan ne za mu tattauna a cikin shirin, amma kafin mu shiga cikin shirin, masu kallo da sauraron mu, a dakace mu.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Da masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa kai tsaye. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Malam Idris Haruna, barka da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
Barka ka dai.
Da fatan ka iso lafiya.
Alhamdulillah, sai godiya.
Na. To, kafin mu je maudu'in mu kai tsaye, akwai wata tambaya da take zama zakaran gwajin dafi a cikin wannan shiri, wanda duk wanda ya tsinci kansa akan wannan kujera mukan ɗan ji ra'ayinsa akan wannan tambaya. Kasan akwai kalmar nan da mata suke yawan furtawa na cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. A naka ra'ayin, shin ka yarda da cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, ko yaya abin yake?
To, a lokacin duk da mata sukan faɗi cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, ni a lokacin ni dai a nawa ine musu uzuri.
Na'am.
Domin ni a tunanina rai ne ya ɓaci.
Na'am.
Amma duk macen da take da hankali in ta ce namiji ba ɗan goyo ba ne, ya zama har da yayanta, har da babanta, har da ƙananta kenan.
Na'am.
Amma uzuri na ɗaya shine lalle ɓacin rai yakan sa su faɗi haka. Wanda inda bayan hucewar wannan abun, idan an ce ta faɗi haka, in ta yi wani tunanin za ta ce a yafe ta.
To, ba ka ganin cewa ba akwai butulcin da mu maza muke yi wa matan ba wanda yake janyowa suke furta ita wannan kalma na cewa namiji ba ɗan goyo ba ne?
Duk abin da za a yi mata, ina ganin ita wannan kalmar ta shafe duk da abin da za a yi mata cewa namiji ba ɗan goyo ba ne.
To, kamar yaya?
Kamar ni kawai in aka ce namiji ba ɗan goyo ba ne, ya zama har da mahaifinta kenan, ba ta cire shi ba. To ni shine nake gani dukka dai duk abin da kai mata ya kamata ta duba ta yi haƙuri sai ta yi a sasanta. Amma in har ta ambata wannan kalmar ta cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, to ta haɗa har da babanta, har da yayanta, har da duk ƙannenta.
A daidai wannan lokaci, anya wannan kalma ba ta yi tsauri ba kuwa?
To, lallai abin da ake musu, ane musu wanda yake wani abun yana yin yawa. Amma dai duk abin da aka yi musu, ni dai fa a nawa ra'ayin, kalmar nan da take faɗa ta yi yawa, ta fi ƙarfin abin da aka yi mata.
Na'am, sau da yawa an san mata da kawaici da haƙuri da dattako da kuma sanya abin da suke so a ransu na iya bayar da kowace iriyar gudunmuwa akan wannan abin da suke so. Wani lokacin ma sukan iya bayar da ransu ɗungurungum akan abin da suke so domin shi ya yi farin ciki. Kuma sai daidai gaɓar da suka yi irin waɗannan sadaukarwar, bayan wancan mutum ya samu abin da yake buƙata, in lafiya ce ya samu lafiya, in ba shi da lafiya, in arziki ne ya fita daga ƙangin talaucin da yake da shi a baya, ya samu arziki. Sai ka ga a daidai wannan gaɓa da ya kamata a ce ya janyo ta, tunda tare da ita aka sha dukkan wancan kwaramniya da kuma wahala da talaucin da aka yi, sai lokacin da ya yi wannan kuɗin sai ka ga cewa ko ya mai da ita ta zama mowa, ko kuma a'a, gabaki ɗaya ma ya kore ta daga gidan ya auro wata sabuwa. Ba ka ganin a daidai wannan gaɓa idan suka furta wannan kalma ba ta yi daidai a kan mu maza ba?
To, Lallai yadda ka faɗa maganarka gaskiya ne, amma maganan ta sha bamban da irin tawa ra'ayin. A duk lokacin da ba ka da shi, mace ta tsaya kuna nan da daɗi ba daɗi ana zaune tare. Gaskiya idan Allah ya hore maka, ya maka muwafuka, ka samu abin duniya. Wani a daidai nan sai ya ga kamar wannan matar dama ba ma ita ya dace ya aura ba. To gaskiya wannan ganganci ne irin na maza da kuma hangen wani ƙyalƙyali wanda yake kai kana ga ka samu wani abu, bari ka canza wannan ta zama a local. Ita wannan ɗin ma local ɗin har ka gyara, wallahi za ta gyaru. Kuma ita za ta fi baka abin da kake so. Saboda da ita aka sha wuya, da ita aka yi ɗawainiya duka. Wannan practical yana ta faruwa gashi nan ko a ina. Kaga an sha wuya, an ji jiki. Akwai matar da ni na sani har da ita ake ɗauko block na ƙasa a zo a yi gini da komai da komai. Daga bisani kuma Allah ya kawo ni'ima ya baku, kuma sai ka ga kamar ma wai ba kai ba ne, ba ita bace ta dace ta zama matarka. Saboda ka hangi wata. Wannan gaskiya ba yi mata adalci ba, amma dai duk da koma me ya faru sai mutum ya riƙa dubawa yana ɗan sanin irin maganar da zai faɗa. Dan faɗin wannan maganar ɗin ma wai cewa namiji ba ɗan goyon ba ce, batta sawa a dawo a gyara maka abin da aka yi maka.
Na'am.
Ni a ganina kenan.
Na'am. To a daidai wannan gaɓa, ba ka ganin cewa kalmar da suke furtawa ta yi daidai idan aka haɗa ta da shi wancan butulcin ɗin da aka yi?
Ba za ta yi daidai ba. Dan ni abin da nake gani shine duk abin da aka yi maka to kar ka haɗa ka yi jama'u. Ko menene ka tabbata cewa akwai na kirki.
Ka ware waɗansu.
Shine duk mutumin da zai ce duk duniya to kawai uzurin da zan maka ɗaya a daidai lokacin nan ranka ne ya ɓaci. Ko ka ji mutum ya yi wani kalmar ni ba mai iya mun kaza, a'a. Sai dai in baka je rigar wani ba.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka san cewa kai wani ne, to in ka je wani gurin kai ba kowa ba ne. To don haka ni a kallo na kawai duk lokacin da mace aka yi mata abin da ya ɓata mata ran nan dai haƙuri shine nata. Amma ta faɗi cewa wannan kalmar namiji ba ɗan goyo ba ne, ba fa ta ware kowa ba. Ni kawai na ga ta haɗa ta make ne gaba ɗaya.
Ta yi kuɗin goro.
To ni shine kawai bayani na kenan.
Na'am, to mu koma maudu'inmu. A daidai wannan lokacin a wannan zamanin, ana zargin cewa mu maza ba ma auren matan da aka saka suke da 'ya'ya ko kuma waɗanda aka mutu aka bar musu yara idan suna da yawa, ko kana son ta in ka duba ka ga cewa tana da yara sai ka ƙi aurenta. Shin menene yake jawo haka?
Saboda mu mun taso mun gani a ƙauyukanmu, mun gani gun iyayenmu kuma. Mace za ta mutu, ai namiji zai mutu ya bar mace da 'ya'ya. Kuma ka ga wani ya je ya auro mace mai 'ya'ya uku, ya kawo ta gidan shi. Kuma Allah ba zai fasa bashi abin da zai ci da su ba. Wannan ma kamar sadaka, kai dama ci da ma iyali sadaka ne. Sadaka ne. To yanzu kaman wani abu ne ko mutuwar zuciya ne ko kuma wata karaya ce ta duniya yanzu ta shiga kowa. Ko da mace ma ɗa ɗaya gare ta, wani da ya fara nema ta ce za ta zo da wannan ɗan guda ɗaya, wallahi yana iya hana auren. To wannan kaman wani abu ne ya shiga zuciyar mutane, rashin tawakkali ne ko wani rashin tawaru'u. Gashi nan shi yasa dai gashi nan abun da yake zama mana sai a hankali. Dan yanzu mace dai tana da 'ya'ya biyu, sai dai in ta ce za ta bar 'ya'yan nan a gidansu.
Na'am.
Amma wani dai ba zai iya auren ta ba wallahi. Abun da yake faruwa kenan. Amma ni a tunanina ɗa dai in dai mace ma ko da kaɗan kaɗan take son ka, in har za ka ɗauki ɗanta ka riƙe, ka haɗa ka riƙe, wallahi sai ta ƙara son ka. In dai za ka zo kar ka ware, ni da ka gani yanzu hakan nan akwai 'yar da ba ni na haife ta ba a gidana, kuma babanta yana nan da rai. Na rantse ma da Allah na auri uwarta da 'yar gaba ɗaya kuma 'yar ma babba. Na sa ta a makaranta, in na sai ma yaro na slippers zan saya mata slippers. Kuma uwarta tana daraja ni sosai, ni na sani bata gaya mun ba amma ina ganin tana daraja ni sosai akan wannan abin da nake wa ɗiyarta. In na tabbatar tana so na kashi 10 tana linka mun ya zama 20 saboda wannan yarinya.
Na'am. To a yanzu za ka ga cewa kwata-kwata maza sukan zaɓi ma waɗanda za su aura a wasu lokutan ta hanyar cewa idan suka duba suka ga kina da 'ya'ya, Sai sun yi ma bibiya, sun yi bincike cewa wannan 'ya'yan da kike da su, shin mahaifinsu da ya rasu ya bar musu kuɗaɗe ko kuma ita matar tana da kuɗaɗe tukun su aure ta. Shin a wannan fagen za a ce kwaɗayi ne ko kuma a'a sun kauce hanya ne?
Eh, wannan wani dama ya zo da fuska biyu. Wani gaba ɗaya zuciyar shi ce ta mutu. Shi baya tunanin Allah zai bashi. Kawai duk wanda ka je yana binciken dukiya ma tun kafin ka auri mace, da zalunci zai zo dama. Ba dan Allah zai auri matan ba. Shi ne kawai zai zo ne ba dan Allah zai aure ta ba. Amma in dai dan Allah za ka auri mace, babu ruwanka da binciken dukiyarta ko me aka mutu aka bawa yara. Wata in ka aure ta, ita da kanta in ta ji daɗin zama da kai, za ta fara nuna maka cewa to ga abu kaza, ga abu kaza na yaran nan ne, ya za a yi da shi? Kai kuma za ka duba ka gani, eh to wannan abun dai ba haƙƙinka ba ne. Me ya kamata a yi da shi? Sai ku shawara. In abun ƙarami ne sai a yadda za a yi a girmama a buɗaɗa shi ya zama babba. Kai ɗin ma sai ka ga Allah ya albarkace ka akan wannan riƙon wannan abun da kake musu. Amma wai ka fara binciken mace wai menene kamar me iyayenki, me mijinki ya bar miki ko kuma ya abubuwan nan yake, ka fara tambayan mace tun kafin ka aure ta. To wannan dama ba aure za ka yi ba don Allah.
To kasancewa ba iya ga dattijai ba ma, idan muka gangaro fagen matasa ma waɗanda za su yi auren farko, su ma akan samu waɗansu sai sun yi bincike sun gane cewa matar da za su aura ba ta zama nauyi a kansu ba. Waɗansu ma suna zaɓar macen da za su aura sai wanda ta yi aikin likitanci, wata sai wanda ta yi aikin banki, wata sai wanda dai take da wata ko wani abin da sun san cewa wannan matar ba za ta zama musu kamar liability a kansu ba, sai tukunna su je su nemi aurenta. A daidai wannan gaɓa, shin zamani ne ya zo da hakan ko kuma a'a akwai wasu abubuwa da aka bari a baya wanda magabata suka sha nusar da mu shine ya sa abin yake zama haka?
To, ka san kowa da irin nashi fahimtai. Amma ni dai fahimta ta duka dai kusan dai duk mutuwar zuciyar ne dai. Ka tsaya za ka auri mace a matsayinka na matashi wanda yanzu duniyan nan birni da ƙauye ko ina ya cika da harkar neman kuɗi. Ka ganni da inda nake ni akan nan inda ka ganni nan nake nawa business ɗin. Kuma a haka har yara gare ni. Wanda ko banna nan ana ci gaba da harkokin rayuwa. Kuma ina taimakawa wasu sosai sosai ma ba wai kaɗan ba. To amma ni ina gama in tsaya ina tambayan ki ko kuma ina bin wani gefe gefe ina tambayan aikin me take yi, wane irin business take yi ko wane irin aiki take tana samun kuɗi. Kaga duk ya kawo kenan ni ina neman ma kaina wani sauƙi kenan. To ni abin da na sani kaman a da mu da muke so mu gwada mace ma cewa kaɗan kake jira ta tambaye ka bugi ƙirji ka yi. Kai da mu da ake mana kirari zakara ba da ƙwaya ka ci tsakuwa, kuma wai kai ne ka buge kana tambayan me take da shi. Wannan mutuwar zuciya ne.
Ba ka ganin cewa yanayin da ƙasa ta shiga ciki ne ya sa aka sami irin waɗannan ɗabi'u da suka biyo baya a daidai wannan lokaci na rashin taɓarɓarewar arziki da aka samu da kuma rashin ayyukan yi da suka ƙara yin katutu a ƙasa da kuma ma tsadar rayuwa da ake fuskanta, shi ya sa yawanci ake fakewa da wannan domin a samu sauƙin rayuwa ko a samu taimakekeniya a tsakani?
Wannan gaskiya ne, amma wannan ba zai sa taɓarɓarewar ƙasa ba zai sa ni in tsaya ina bincike akan mace ba. Saboda ni yanzu a inda nake akwai mara mata ma wanda zan ce ma kusan mu a ƙarƙashin mu yake, mu masu matan. Ni yanzu mata na uku, yara na 13, bana tare da guda biyu. Ɗaya yana gurin bakanic, ɗaya yana gurin karatu. A cikin gidana nake maka magana a yanzu. To ka ga wannan iko ne na Allah.
Wato
Wai wani ragargaje wai me Najeriya ko wani taɓarɓarewa, wallahi wani abun yaran da kake da su shine Allah yake ƙara buɗa maka. Ba wai ƙarfinka ba ne, ba wayonka ba ne, a'a. Kana da yara Allah yana ƙara maka ne. Da ni yanzu akwai wanda ga yana yayi sa'a na baya da mata. Amma wallahi tallahi ina taimakon shi.
A daidai wannan fagen za a iya cewa yanzu ka zama kaftin, kana jiran ka zama general kenan.
In sha Allahu very soon kwanan nan ma kuwa in Allah ya yarda.
Insha Allah.
To, Malam Idris, a daidai wannan gaba da ake fuskantar wannan matsala, wanda tana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, musamman ma na arewacin Najeriya, kasancewar yadda su matan suka yi yawa, kuma wannan matsala ta kunno kai, wanda ana ganin abubuwa da dama sun janyo jefa waɗansu cikin munanan ɗabi'u kamar na fasikanci da dai sauransu. Saboda idan kina buƙatar ki aure, in mutum ya fullo, in ke ba ki da wani abu ko biki karatu ba, ba zai aure ki ba. Hakan ya jawo wasu abubuwa dai da yawa. Me za ka ce a kan masu irin waɗannan ɗabi'u?
To, gaskiya ne. A wanda zan ce shine akan maganan aure da yake zama yanzu gashi nan ya zama ma wahala. Su matasa na son yi, iyayen 'ya'ya sun kafa sun tsare cewa ga abin da suke so. Duk da taɓarɓarewa komai, shuwagabanni da sauransu da ake ga kamar laifinsu ne, ni bana ganin laifinsu ba. So da ni abin da nake kalla a rayuwata, in mun kai mu 20, mu tsaya mu haɗa kanmu. In ka san in ka bani abu kaza, ni sai in baka abu kaza. Sai mu haɗa mu gyara rayuwar mu kawai. Sai mu rabu da su. Mu riƙa amfani da ɗan abin da ke hannunmu. Kai talaka ne, ni talaka ne. In na tashi auren 'yarka, mu tsaya mu duba, kar ka ɗebo kuɗin da zan yana sai da wani abu. Ka gane? Su ma can gidan 'yar su tsaya su yi daidai yadda ya kamata. Sai su kawo maka abin da Allah ya hore. Wasu matan da yawa ga su nan, ni sanda na auri matana, wallahi ni ban ni da komai, abin da na mallaka a duniya mashin jican nake goyon da shi, shi ma na ci shi a hire purchase ne a nan Abuja. Akwai wani guri can ta jikin Jabu Garage ana kiran SD Moto. A nan aka sai mun shi mashin budget, jican ne ma lokacin. Na yi hire purchase na cinye. Allah ya taimaka na yi auren, kuma ga nan muna ta jujjuya bayan ita yanzu har na auro biyu. To don haka kawai ni abin da nake kallo shine su dai matasa su tsaya, mutum wannan abu kar ka saka haɗa wai ka ce wai wahala ce ta jama'a da sace-sace da wani abu, a'a. Kawai duk abin da kai a yanzun nan za ka samu wani abu daidai gwargwado. To bai kamata a ce mutum ya bar Allah ya kama, tunda ba wani aya ko hadisi da ta ce wai ka bari ka je ka yi wani abu dan dai akwai wata 'yar wahala irin wannan dai. Allah zai yafe ma, in kai sata akwai haƙƙin sata, Allah ba zai yafe maka ba. To ka tsaya daidai kawai. Su kuma shuwagabanni wannan abu su ma mu riƙa yi musu addu'a. To wannan abin da kake ga kowaye da muke ta wai wannan ya sauka, wannan ya hau, inda wane ne, duk wanda ya hau gurin nan sai dai abin da Allah ya yi. Kowaye ne kai addu'a shi ne ma amfanin maganin wannan abu.
To masu kallo da sauraron mu, tattaunawa kenan da muke da Malam Idris Haruna wanda aka fi sani da Liberia, inda muke tattaunawa akan batun nan na me yasa maza a daidai wannan lokaci a wannan zamani ba sa auren matan da suke da 'ya'ya, walau waɗanda aka mutu aka bar musu ko kuma a'a wanda ƙaddara ta shiga tsakani suka rabu da mazajensu, ko kuma a'a tsakanin saurayi da budurwa sai an tabbatar da cewa mahaifinki yana da kuɗi ko kuma ke kin yi karatun da su mazan idan kika zo gidansu wato za ki taimaka musu wajen wasu abubuwa na yau da kullum na rayuwa. A daidai wannan gaba ne kuma za mu je hutun rabin lokaci, alabashi in mun dawo shirin zai ɗora, sai a dakata.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
To masu Masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa. Ba tare da ɓata lokaci ba, saboda yanayi na lokaci, muna tattaunawa ne a cikin shirin Maza Zalla na wannan mako, inda muke tattaunawa da Malam Idris Haruna wanda aka fi sani da Liberia, kuma muna tattaunawa ne akan maudu'in mu na wannan mako na wannan rana, wato me yasa maza ba sa auren matan da aka mutu aka bar musu yara da yawa, ko kuma wadda ƙaddara ta shiga tsakani suka rabu da mazajensu, inda a wasu lokutan ma samari ba sa auren wato 'yan mata sai sun tabbatar da cewa kin yi karatun da in kika zo gidansu za su amfane ki, ko kuma wanda mahaifinta yake da kuɗi, ko kuma wanda mahaifinta ya rasu ya bar mata kuɗaɗe. Akan wannan ne muke tattaunawa, kuma kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora a cikin wannan shiri. Malam Idris, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
Ka koro jawabai ɗazu mun je hutun rabin lokaci. A daidai wannan gaba zan ma wata tambaya. A da can iyaye da kakanni sun ba mu tarihin cewa wani lokacin ma idan mace tana da 'ya'yan da suka fi 10, akan aure ta kuma a haɗa su waje ɗaya da 'ya'yan da suke gidansa wanda shi ne ya haifa. Wani lokacin ma za ka ga kulawar da yake ba 'ya'yan da ya auro mahaifiyarsu ya ajiye su a gidan shi yake kula da su, baya ba wa 'ya'yansa na cikinsa. Shin wai me ya jawo a wannan lokacin za ka ga cewa idan an samu ma mutumin ya auri macen da take da 'ya'ya, za ka ga ya bambanta su da 'ya'yan shi, abin da zai siya wa 'ya'yan shi baya siya wa ita 'ya'yan wa'yancan?
To, wannan duka ya zamanto ya zama rashin abin da ka ɗauko, kamar in ce alƙawari kenan. Amma in dai har ka riga ka auri mace da yara ka kawo gidanka, ka san kuma domin Allah in aka yi maganar da can, to da can fa ta wuce. Da can ta wuce. Yauwa, yanzu kuma yanzu muke. To sai dai haƙuri gaskiya. Amma ka ga mutanen da suna da kunya, alkunya. Don haka ma duka za ka ga abubuwan da ma dai muke ta samun saɓanin yanzu ga yanan dai duk wata wahalhalu take ƙara yawaita. Daɗin taimakon ba ko ka auri mace ta zo da yara ba za ka taɓa bambantawa ba. To ka ga wannan duka wani alkunya ne irin na mutanen da. Amma irin yanzun nan na ɗaya in ta zo namijin kansa da ta ɗan yi mai wani abu sai ya nemi maya shi da ba ma sai 'ya'yan shi ba. Shi da bakin shi zai ce shi fa wannan yaran ma sun ishe shi. Kaza kaza kaza. Zai gaya mata ƙiri-ƙiri a kan idonta. Wata za ta shiga ɗaki tayi kuka a kan ko mutuwan mijinta mutuwa yayi, sai ka ga a wannan lokacin ka tuno mata ma. Za ta shiga ɗaki tayi kuka, tayi kuka, ta shafe, ta yi haƙuri haka nan a ci gaba da zama. To ka ga mutanen da duka haka ba za ta kasance ba. Mu yanzu gaba ɗaya raunin zuciya ya shigi kowa. Gani kake kaman in kana sa mudu ɗaya na abinci in ta zo da yaro kaman za ka ƙara gwangwani biyu. Shi ne kawai damuwan. Ba za ka gane cewa ai Allah yana baka hadda na yara ba ma. Duk ba za mu bambanta wannan abun ba. In Allah yana baka guda uku kana ƙara aure sai ka ga ya linka maka. Duk mutumin da Allah ya tsaga, bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci.
Na'am. To amma Malam Idris, cewa fa aka yi muyi koyi da magabatan da suka wuce. Ba ka ganin cewa kyawawan ɗabi'unsu da kuma kyawawan halayensu da dattako da tausayi da taimakekeniyar juna da suke yi a wancan lokacin, ba ka ganin cewa idan a ce yanzu za mu yi amfani da irinsu waɗannan halayen nasu, ba ka ganin cewa za a samu wata kamar bigire wanda za mu ɗoru, wanda ko me yake faruwa ko mun tsananin talauci za ka ga cewa ba a samu kuka ko kuma wato abin nan da ake kira cewa kai baka ji haushina ba, ni ban ji haushinka ba a tsakani?
To ai shine na gaya maka, kamar yadda na ce ma da ta wuce. Mu yanzu da a ƙauyenmu daidai bakin wajenmu zai kai gida ɗan iya ɓangaren mu zai kai gida 10. Babu mutumin da yake cin abinci a cikin gidan. Kowanne mu iyayenmu suna waje da sun yi sallar isha'i. Kowane yaron gidan zai ɗauko abincin gidansu ya fito da shi ƙofar gida.
Na'am.
Na iyayenmu kenan. Duka kowa za su haɗu a gurin, an sa kwanon gidan malam wane a cinye, a ƙara sako wani kwanon a cinye. To ko gidanka ma ba a yi ba, ba za a gane ba. To ka ga wannan abubuwa ne irin na mutanen da wanda yake abu ne mai kyau. Amma a yanzu fa, ka ga yanzu nan gidan katangar ku ɗaya da mutum, wallahi za ka ci ka ƙoshi. Shi kuma wataƙila ya kwana da yunwa. Kuma ko ka sani ko baka ka ma sani ba ma ya da shi. Kuma haka za ka yi fuska kawai in ma ya zo ka ce ma ya takura maka. Kai ba ka san cewa ba kai ma ba ƙarfinka ba ne ya ba ka. Allah ne ya ba ka. Wannan abun gazawan muke ta nunawa har kullum. Muna ta ganin cewa gashi gashi kowa ƙara karaya zuciyar shi take ta yi har kullum. Amma mutanen da mutum gashi amfaninsa ma ya kusa ƙarewa amma yana baƙin ciki a zo a roƙe shi ya ce babu. Wallahi ko ya rage na kwana 3 wanda zai ci, in dai wani zai zo ya ce a taimaka mai, sai ya ɗauka ya ba shi. To ka ga mutanen da kenan ba za a taɓa haɗawa da na yanzu ba. Dan haka kake gama wahalhalun ma yanzu suke ta ƙara biyo mu.
Na'am. To Malam Idris, a ɓangare guda akwai batun nan na cewa a duk lokacin da aka ce ka auri mata da 'ya'ya, mijinta ya tafi ya bar su da dukiya da kuɗi, ka zo ka aure ta, sai ka ga cewa kuna hankoron waɗannan kuɗaɗen. Duk lokacin da aka mallaka ma kuɗaɗen a matsayin kai ne yanzu za ka kula da yaran saboda ka ji daɗin riƙe su, sai ka ga cewa ka ɗauki waɗannan kuɗaɗen ka mai da su naka, abubuwan da ya kamata ka yi wa yaran da matar sun zo sun gagara. Shin ta wannan fuska ya ka kalli abin, za a danganta shi da rashin imani ko kuma a'a za a danganta shi da rashin riƙon amana?
Eh to duka ne yayi. Shi inda abun da ya fi haka ma duka za a haɗa mai.
To me yasa?
A to zalunci ne ya yi yawa ma gashi nan. Riƙon amana ya bai riƙe amana ba. Ga kuma zaluncin. In ma da cuta a ciki za a haɗa maka da ita. To yanzu duk wacce ka aura da ta ce maka ga miliyan 10, kafin ma ta ankara ya sayo motar miliyan 3. Ka ga ba batun ma riƙon amana a nan. Kawai zai fara harkokinsa ne da ta yi magana ya zazzagi iyayenta. Ka ga wata ma za ta ga kai da yin wannan auren ma gwara ta haƙura tun da Allah ya sa dai sun tsira da ɗan mutuncinsu ga ɗan kuɗinsu. Ta dinga sa yaranta a cikin wani ɗan harkokinsa kawai suna yi suna ci suna sha.
To ba ka ganin cewa a daidai wannan gaɓa waccan maganar da muka baro a baya na cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, idan muka yi la'akari da wannan maganganu da kai a yanzu, ba ka ganin cewa su matan ya dace su faɗa mana irin wannan magana?
A'a, kar su faɗi wannan magana ta yi muni. Wannan maganar na gaya ba inda za a haɗo ta, ta yi muni. Maganar ba wai ba za ta faɗi ba, ta ma faɗi ta gama. Ana yi sosai don wannan maganar ta zama kamar ma me zan faɗa. Ana ta yawan ta faɗanta. To amma magana in ka duba da kyau, duk abin da ni na faɗa maka, duk abin da mutum zai jama'u ba abu ba ne mai kyau. In an ce mazaje, to mazaje na da yawa. Za a faro da yawa, da yawa, da yawa. Ba wai iya za ta ce iya wanda ya mata ba ne. A'a, inda za ma ta ɗan a'a to ni mijina fa ba ɗan goyo ba ne. Yauwa to ka ga amma in ta ce mazaje to an tafi gidan da yawa kenan. To kaga kuma wani irin wannan abun da ake yi ɗin ba su a cikin irinsu.
To masu kallo da sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu ja labulen shirin ba da mun gaji ba. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki da ke tallafawa shirin ya zo gare ku ba tare da tangarɗa ba, sai kuma babban bakon da muka gayyato muku a wannan makon, wato Malam Idris Haruna wanda aka fi sani da Liberia. Wato Abu Ubaidullah shine ya haɗa shirin yadda kuka gan shi kuma ya tace sa. Ni da na shirya na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu haɗu da ku a wani makon da yardar Allah.